An yi jana'izar gama gari ta mutanen da aka hallaka ran Lahadi a har-haren ƙuna baƙin wake a Sri Lanka. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane 310 a har-haren da aka kai a majami'u da kuma otal-otal. An kafa dokar ta ɓaci kuma an kama mutane fiye da 40. Gwamnatin Sri Lankar na ikirarin cewa hare-haren na ramuwa ne bayan kisan da wani ɗan bindiga ya yi wa masu ibada a masallatai a New Zealand. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan mutum na dab da hallaka masu bikin Ista fiye da 100. Ya doshi majami'ar salin alin goye da jaka makare da bama-bamai. Ya shiga cocin inda masu ibada da yawa ke tsaitsaye saboda wurin ya cika makil. Sai ya nufi gaban cocin sannan ya tarwatsa kansa. Wannan rana mafi tsarki ta koma ranar kisa mafi muni. Da safiyar yau ne aka yi jana'izar mamatan. Aika-aikar ta ɗaura kan mutane da yawa. Waɗanda suka tsira na ta mamakin yadda suka tsallake rijiya da baya.
அதிர்ச்சியாக இருந்து நான் எனக்கு ஒன்றும் செய்யாம பிள்ளைய கூப்பிட்ட பிள்ளைய தேடி கொண்டு அலைஞ்சி நான் பிள்ளைய கண்டுபிடிச்சி அவளுக்கு என்னைய யாருன்னு தெரியல, mummy யாருன்னு தெரியல.
Duk na kiɗime ina neman 'yata. Bata iya gane ni ba a lokacin da na gano ta. Sai ta ce, "Allah ya kare ni, ya kare ni tare da mahaifiyata."
அதுக்கு பிறகு என்ன.
Wannan mutum ya shaida bayan harin wanda ya kashe surukinsa kuma tare da wasu da yawa. Hotunan yara ne suka tsaya masa a zuciya.
Wannan mummunan lamari ne, abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Akwai gawarwakin ƙananan yara ko'ina sun tarwatse ta yadda ba za ka iya tantance su ba. Na yi baƙin ciki matuƙa.
Wani tashin bom ɗin a jiya ne dai ya sa gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci, ko da yake babu wanda ya samu rauni a nan. Hukumomi dai na gargaɗin ƙara samun hare-hare. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. Gwamnatin Sri Lanka ta zargi wata ƙungiyar musulmai da kai shi. Firaminista ya ce ga alama akwai hannun wasu daga waje. Wataƙila kuma harin masallatan nan biyu na New Zealand a watan da ya wuce ne ya ƙarfafa musu.
They feel that some of them had traveled abroad and come back.
Masu bincike suna jin wasunsu sun fita ƙasar kuma sun dawo. Akwai wani abu bisa ga haka, abin da muke son ganowa kenan.
There may be more than that. That's why we want to find out. That's why we've asked for assistance on this issue.
Dalilin da ya sa muka nemi taimako a kan wannan batu kenan.
Some countries anyway have to conduct their own investigation because their nationals were killed.
Wasu ƙasashe su ma za su gudanar da nasu binciken saboda an kashe 'yan ƙasashensu a waɗannan hare-hare.
Hukumomi a nan na fuskantar kakkausar suka saboda ba su ɗauki mataki game da cikakken bayanin sirrin yiwuwar kai hare-haren a cikin cocin ba. Kuma sakamakon waɗannan mace-mace, iyalai fiye da 300 ne a halin yanzu suke cikin wani mawuyacin hali.
To za ku iya samun wasu bayanan akan hare-haren Sri Lankar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta bullo da wani sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauro ko malaria wanda ba a taɓa gani ba. An kwashe shekaru 30 da suka wuce ana aiki akan rigakafin da ake kira RTSS. Za a gwada shi a wasu ƙasashe uku na Afirka. A nahiyar ce zazzaɓin cizon sauron ya kisa. Ga Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
Zazzabin cizon sauro ko malaria na ɗaya daga cikin manyan cututtukan da ke kisa a duniya. To amma a halin yanzu ana sa ran samun wani sabon magani da zai kasance wani muhimmin mataki wajen yaƙi da cutar mai kisa. Maganin da ake kira RTSS shine na farko irinsa. Hukumar Lafiya ta Duniya na fatan zai rage malaria matuƙa. An kwashe shekara 30 wajen haɗa shi, kuma za a yi gwajinsa a Malawi kafin a soma amfani da shi a Kenya da Ghana. Za a baiwa yara maganin kashi-kashi har sau huɗu kafin su kai shekara 2. Maganin na sa garkuwar jiki ta hari ƙwayar cutar malaria wadda sauro ke matuƙar yaɗawa. A cikin kowaɗanne mintuna 2 dai, yaro na mutuwa sakamakon malaria. A shekara ta 2018 malaria ta haddasa mutuwar mutane fiye da 400,000 a duk duniya. Galibin mace-macen kuma sun faru ne a Afirka.
To domin ƙarin bayani akan sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauron, Yusuf Ibrahim Yakasai ya tuntuɓi Farfesa Abdulsalam Nasidi, muƙaddashin babban daraktan cibiyar da ke sa ido kan cutar ta malaria ta ƙasashen ECOWAS. To amma ya fara da yin bayani ne kan yadda matsalar take a Afirka, musamman a Najeriya.
Diddiga dan da WHO ta yi a report nata na 2018 ya nuna Najeriya tana kawo kashi 25 cikin 100 na zazzaɓin cizon sauro a duniya da kuma kashi 50 na zazzaɓin cizon sauro a ƙasanmu na West Africa.
A shekarar 2000 an yi wani taro na duniya a nan Abuja, babban birnin Najeriya, wanda aka ce an sanya fata da buri cewa ana so a kawar da malaria, a kawar da rabin malaria da ake fama da shi zuwa shekarar 2015. Amma mafi yawancin ƙasashe ba su cimma wannan burin ba. Menene matsalar?
Eh to, ya danganta kuma da kamar yadda na gaya ma wannan sabon climate change nan da kuma ya girman da kuma yawan jama'an ƙasashe. Don wannan ƙasashe da yanzu dai suka samu cin gaba har aka yi eliminating malaria sun kai wajen shida zuwa bakwai. To za a ga ƙasashe ne ƙanana wanda ba wani yawa ne suke da shi ba. To amma a ci garkuwan wannan yana buƙatan gaskiya sai an kashe maƙudan kuɗi sosai. To saboda yanayin jan bayan tattalin arziki da sauransu, taimakon da ƙasashe suke samu na cin ƙarfin wannan cututtukan malaria shi ma gaskiya ya sauka.
A yanzu an fito da wani sabon magani na yaƙi da cutar malaria a Afirka wanda aka fara amfani da shi, aka fara amfani da shi a Malawi. Ya kuke ga wannan, kana ga wannan zai kawo ƙarshen matsalar cutar zazzaɓin cizon sauro?
So zuwan wannan maganin rigakafi gaskiya zai taimaka sosai. Don kaga a ƙididdigan da aka yi a zuwa yanzu, idan ana amfani da shi zai kashe 40, zai rage 40% na yawan yara da za su na mutuwa saboda zazzaɓin cizon sauro. Kuma kaga shi abu ne wanda in aka yi ma allura ba wani kuma gobe wani ya zo ya ce ma kwanta a gidan sauro, gobe ka yi wannan, jibi ka yi wannan da sauransu. Kuma yara da ya fi ma kashewa su ne za a fara da su.
Za a iya kawar da malaria ko zazzaɓin cizon sauro daga duniya baki ɗaya?
Gaskiya za a iya, don kullum ana cin gaba a kimiyya. So abubuwa sabi-sabi suna zuwa. Don yadda zazzaɓin cizon sauro yake kashe mutane a misali a 2000 a yanzu akwai bambanci sosai ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ɗaruruwan 'yan Sudan sun ƙara shiga zanga-zanga a faɗin ƙasar yau ɗin nan, suna kiran a koma mulkin demokuraɗiyya. Shugabannin mulkin sojan ƙasar sun ce ba za su yi diran mikiya akan masu zanga-zanga ba. A wani gefen, Tarayyar Afirka ta ce za ta ba majalisar sojan Sudan ɗin ƙarin watanni 3 don ta yi sauye-sauyen demokuraɗiyya. An yi zanga-zanga a Uganda bayan da jami'an 'yan sanda suka yi wa ɗan adawa Bobi Wine ɗaurin talala a gidansa da ke Kampala, babban birnin ƙasar. In ji wani kakakin 'yan sandan, mawaƙin na shirin da zaune tsaye, don haka jami'an za su yi gadin gidansa har sai abin da hali ya yi. Bobi Wine ya sha alwashin ci gaba da kamfen ɗinsa har sai shugaba Yoweri Museveni ya bar mulki. Shugaban Amurka Donald Trump zai kai ziyara kwana 3 a Birtaniya a watan Yuni. A bara, Mr. Trump ya kai ziyara aiki a Birtaniyar inda ya gana da Prime Minister da kuma sarauniya. A lokacin an yi ta zanga-zanga nuna adawa da shi. A wannan karan ma zai gana da Prime Minister, to amma ba tabbacin ko zai kuma yi jawabi a majalisun dokokin ƙasar.